Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ya Allah Maɗaukaki, mu da muke a yau jama'ar da ka tattaro daga dukan kabilun duniya, musamman mu a nan ƙasar Najeriya, muna godiya mara matuka saboda zarafin wannan lokacin shirin zuwan Almasihu. Muna roƙonka ka cika mu da murna tare da farin cikin Ruhunka Mai Tsarki, a yayin da muna tunawa da farkon zuwan Almasihu a ranar Kirsimati da begen zuwansa na biyu a ranar da babu zato babu tsammani. Ka ji roƙonmu ta wurin Ɗanka Yesu Kiristi Mai Cetonmu. Amin. ‘Yan uwana ƙaunatattu cikin Kiristi da dai dukan masu saurarenmu, marabanku da wannan lokacin. Mun gode maku da kasancewarku a yayin da za mu yi tunani da jawabi don mu fahimci muhimmiyar saƙon wannan lokacin ibada, wato saƙon wannan Lahadi ta uku a cikin shirin zuwan Almasihu. Batutuka suna nan da dama a cikin karace-karacen wannan Lahadi ta uku na lokacin shirin zuwan Almasihu. Amma batu na musamman shine kiran da aka yi wa jama'ar Allah don su taso da murna da farin ciki da rairawa. Don menene? Domin zuwan Mai Ceto ya yi kusa-kusa. Babu shakka nan ba da daɗewa ba za mu yi bikin Kirsimati a yayin da muna tunawa da zuwan Almasihu na farko, kamar jariri ba walƙiya ba dukiya irin na duniya. Amma zuwansa na biyu an tabbatar mana zai zo ne da ɗaukaka. A lokacin ne kuma, kamar yadda Yahaya Mai Baftisma ya sanar mana, Almasihu zai yi wa ‘yan Adam shari'a. Adalai za su shiga da shi don su mallaki ɗaukakarsa har abada. Munafukai kuma da mugaye kuwa za su sha kunya a yayin da za su gaji gidan wuta na har abada. Saƙon karatun fari daga littafin Annabi Zafaniya Sura ta 3 aya 14 zuwa 18 shine da cewa diyar Sihiyona, wato dukkan jama'ar Allah, su taso da rawa don murna da farin ciki, domin Ubangiji Sarkin Isra'ila yana nan kasancece a tsakiyar jama'arsa don ya cece su daga makiyinsu da kuma dukan miyagu. Kada ku ji tsoron kome, kada ku ji tsoron kowa. Ba abu kuma ba kowan da zai gagari Ubangiji Allah, domin shi mai iko ne, kuma shi mai ceto ne mai cin nasara a koyaushe. Don yawan ƙaunarsa gare mu zai yi murna da jama'arsa, ya tsaftace su, ya tsarkake su kuma. Haka ma karatu na biyu daga wasikar Manzo Bulus zuwa ga Filisiyawa Sura ta 4 aya 4 zuwa 7 tana saƙon murna da farin ciki. Da babbar murya Manzo Bulus ya yi gargaɗi da kuma kira da cewa nufin Allah ne a cikin Kiristi cewa jama'arsa su nace kullum cike da murna da farin ciki da haƙuri da alheri. Tare da addu'a ba fasawa za su iya bayyana wa Ubangiji Allah dukan bukace-bukacensu, shi kuma mai salama mara matuka zai cece su, ya biya musu bukatarsu cikin Kiristi. A cikin Bishara Tsarkaka Luka Sura ta 3 aya 10 zuwa 18, muna da labarin yadda Tsarkaka Yahaya Mai Baftisma ya yi wa'azin tuba daga sha'anin zunubi domin a samu rabon gafarar zunubai daga wurin Almasihu. Da halin tawali'u da kuma faɗin gaskiya, Yahaya ya sanar da cewa komen ikonsa bai isa kome a gaban Almasihu wadda zai kasance a tsakanin jama'ar Allah ba. Shi ya sa da koyaswa tare da shawarce-shawarce iri-iri, Yahaya ya gargaɗe jama'arsa domin ya nuna masu nufin Allah, ya kuma jagorantar da su wurin Ubangiji Almasihu. Yahaya Mai Baftisma ya gargaɗe taron jama'a da ya kunshe ma'aikata iri-iri. A yau, shi ma yana isar mana da sako da gargaɗe iri-iri don mu ma mu iya mai da hankali don ya nuna mana hanyar samun ganin Almasihu da cetonsa. Aikin Kirista a yau. Kaka za mu yi? Wannan shi ne tambayar da taron jama'a suka yi wa Yahaya Mai Baftisma. Mu ma, kowa da kowa, ɗaya da ɗaya, mu yi wa kanmu wannan muhimmiyar tambayar: Me za mu yi? Kaka za mu yi? Da farko, ya kamata mu tuba da laifofinmu, mu gaskanta, mu karɓi Yesu Kiristi, mu bi umarni da dokokinsa, tafarkinsa kuma ya zama tafarkinmu. Mabiye da wannan, ya kamata mu yi aikin gaskiya da tawali, da adalci da alheri ga sauran mutane. Ya kyautu mu yi aikin gafara wa juna, mu ciyar da mayunwata, mu suturar da marasa tufafi, mu daina cuce-cuce da zalunci da zamba da zancen karya da sauran miyagun halaye. Idan mun yi wannan abin gafara da tsarkakewa, babu shakka mu da kanmu da duk waɗanda mun jagorantar da su za mu sami lada mai kyau, wato wannan ɗaukakar Almasihu a ranar da zai sake dawowa. Ayyuka da dama sun birkitar sun kuma rikitar da ƙasarmu da ƙauyukarmu a yau. Akwai tsanani, akwai wahaloli iri-iri. Duk da haka, mu ne kamar Yahaya Mai Baftisma. Ta wurin ayyukan nagarta da alheri da adalci, mu ne za mu dawo da hankalin kowa da kowa. Da manya ne, da matasa ne, da yara ne, mu ne da aikin tsaftacewa, aikin gafara, aikin tuba, aikin jagoranci domin hankalin kowa da kowa tare da yanayin kome da kome su dawo ga nufin Allah, da gurbin Allah, da tsoron Allah. Wannan shi ne fata da kuma addu'armu a yau. Ubangiji Yesu Almasihu ya ba mu ceto da cin nasara. Amin.
Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka ya albarkace ku, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amin.